Masu bibiyan mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunan su. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin yayi kicibus da wani dattijo ne mai sana'an gyaran shakwazobobin mashin. Shi dai Malam Ahmadu Haruna dan dattijo ne wanda ya ƙwace shekaru da dama yana sana'an gyaran shakwazobas na mashin, kuma tuni ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da kuma alfaharin da yake da wannan sana'ar na gyaran shakwazoba. Ga yadda zantawar tamu da Malam Ahmadu Haruna ta kasance.
Malam Ahmadu Haruna, me kake a nan?
Ba na komai sai gyaran shaka zoba mashin. Eh, aiki kenan da aiki na ne. Aiki na gyaran shaka zoba.
Yaya aka yi ka tsinci kanka da wannan sana'ar na gyaran shakwazoba?
Wannan gaskiya ne. Wannan aikin na daɗe ina yin sa ba gaskiya. Na zake kamar shekara 32 yanzu haka.
32 kana wannan sana'ar?
Kwarai da gaskiya, kai shekara 32.
To yaya aka yi ka koyi sana'ar?
Farko dai ta fara dan kwankwance mashin dai lokacin Suzuki, Kawasaki, Yamaha, Jancan. Na dan gyarawa dai, kuma naga kawai dai a cikin mashin ɗin ya kamata da in samu wani abu ɗaya dai in dinga gyarawa. Ya zama shine kawai na zama champion akan wannan aikin. To kawai dai daga na fara dan na baya zuwa na gaba, na fara aikin chassis. Daga kawai dai wannan aiki ya fi dacewa da ni kawai. Sai na aje ma zancen kwance kaya in sayar ko in yi wani abu. Kawai na ci gaba da gyaran shi ka zo wannan, kuma a cikin hakan dai alhamdulillah gaskiya.
Shi wannan gyaran shakwazoban ka koya ne koko da ka kawai ka iya?
Ya, na koya ne gaskiya gurin mai gidana.
Ya aka yi ka koyi shi gyaran shakwazoba?
Mukan zama da shi mun kai kamar shekara 8 yana kwancewa, in ya kwance ya gwada min har ya kai ga ma ya gama kwancewa na ce ga ɗauki wannan ka haɗa, ɗauki wannan ka haɗa, ɗauki wannan ka haɗa, har na iya gyara komai da komai daga cikinsu.
Shakwazoban da kake gyaran na mashin ne kawai koko wani iri da wani iri kake gyara?
Gaskiya iyakan mashin ne kawai, kamar Boxer, zancen Suzuki, Yamaha, Kawasaki, irin BMW, duk dai abin da ya shafi dai motorcycle dai, mashin dai, ba dai mota ba, shi ne ke amfani da shi.
A wannan shekarun da kai bayan ka koya ka buɗe naka kana yi, akwai wasu waɗanda ka koyar sana'ar?
Gaskiya akwai yara sun kai guda 13 yanzu.
Kuma su suna cin gashin kansu da?
Cin gashin kansu, don yanzu akwai guda huɗu ma wanda suka koma Kano suke aikin nan, akwai kuma yanzu guda uku wanda suke Nasarawa, biyu na Sabon Tasha, akwai kuma ɗaya a nan Rigasa bakin ruwa. Duka akan anan suka koya kuma wuri na anan Fanteka.
Shi wannan gyaran shakwazoba wani matakai ake bi idan har ana muradin a zo a koya a gare ka?
Kiyan kana son koya, ba wani mataki da muke ɗauka, sai dai ana kawo mana da yaran ne su zo zauna da su muna aikin da su, amma ba wai wani abu za a ce ka kawo ba, a'a. In dai zan ɗauke ka za mu je babanka in ga gidanku in san waye, kuma in na baka dokoki na ka ɗauka ka ce za ka yi amfani, za mu ci gaba da aiki da kai tare gaba ɗaya. Eh, dokan dai na farko shine za ka fito da safe kamar ƙarfe 8:30 nake fitowa, ka zo ka yi shara mu gyara wuri, kuma ba na son za ka je wani wuri ko za ka je biki ko wani abu ba za ka gaya ba, sai dai kawai neme ka rasa. To in ba ka zan kore ka kamar sati ɗaya tukunna ka zauna a gidanku, amma duk inda za ka je wani abu to ka gaya min cewa za ka je ga inda za ka, ko akwai biki a gidanku ko baka da lafiya, babanka zai kira ni don ina da namban wayan babanka da na mamanka. In har baka zo ba to su kira da su gaya min, shine dokan kawai, amma ba a ba mu ko naira 10 wannan koyan aiki ɗin nan.
Kuna yi ne tsakani da Allah domin samar ma da wato matasa aikin yi kenan.
Eh, gaskiya ba ma karɓo ko naira 10 a gurin kowa a jirgin da aikin nan, daga iyayensu har su yara ma ma karɓo ko kwabo.
Shin wai wannan sana'ar idan mutum zai shiga akwai wasu jari ne da yake buƙata?
A'a, babu wani jari da ake zuwa da shi. Jarin dama ka ne da kaya na su ne sufanu da kayan aikin da muke aiki da su. Shine kawai in ka zo kuma in ka gama za ka yi freedom, zan sa iyayen ka siya maka sufanun ka kai ma da sauran kayayyaki. Mu ba ma ce ai freedom ma ka kawo wani abu, a'a. Haka nan in ka samu wuri muka tabbatar ka iya shi kenan, sai mu je a kawo ba guri sai ka zauna ci gaba da aikin ka, ba wani maganan wani jari da ake nema.
Yanzu akwai mutum nawa a daidai wannan lokacin a ƙarƙashin?
A yanzu na tare da mutum huɗu yanzu wanda muke koyar da su tare da su yanzu, su ne ba su yi freedom ba yanzu. Akwai Umar, akwai Shu'aibu, akwai Ibrahim, akwai Aladi. To su ne muke tare suke aiki yanzu a nan gurin.
Wasu ƙalubale ne wanda ka fuskanta wanda in ka tuna za ka ji abin ya dan saka damuwa ko kuwa baka mamaki?
Iya, akwai ƙalubale da yawa, domin akwai lokacin da to na dan sha wahala dai gaskiya, dan raina dan sha ɓaci, don mukan tashi da mai gida na mu yi aiki tun safe ƙarfe 8 zuwa 9, ba za mu tashi ba sai 6. Wani lokacin ma ko kuɗin mota ba za a baka ba, haka za ka bi hanya ka tafi gida a ƙasa daga nan zuwa Kurin Mashi. Ji in damu in damu in damu, na gaya baban mu zai ce a kar ka damu, ka yi a hankali, wata rana in Allah ya so da kai ma za ka koya wani, kar ka damu, ka yi haƙuri. In yi fushi dai a ce in dawo, in yi fushi a ce in dawo, da haka dai har Allah sa dai muka dan fuskanci abin da muke yanzu. To gashi kuma muna goya wa'yansu yanzu, amma mu gaskiya namu koyan yayi bambanci da na masu gidanmu, dan mun dan sha wuya, amma yara yanzu ba sa shan wannan wahalan gaskiya, ba sa samun wannan damuwa, tunda yanzu ka zo aiki ma ka zo ka yi shara, ka gyara guri, ka yi komai, sannan ma sai ka gyara ya zo gurin aiki. To kaga mu ba mu samu wannan gatan ba.
Me kake gani yake kawo wato rashin mai da hankali ga matasan yanzu?
Abin da ke kawo wannan gaskiya yanzu a matsalan a wurin iyayen ne. In ka dan matsa ma yaro ko kai ma yaro magana, ko uwa mace ta hana shi zuwa, ko kuma a'a shi baba ma da kansa bai ma yi serious ba. Don akwai yaran da suka koyi aiki a nan gurin, kusan zan ce wani ma ya fi shekara 3 ban ma san baban shi ba, bai ma zuwa nan kwata kwata, kuma bai taɓa tambayar ina ɗanka yake ba, ko wane ya zo ko bai zo ba, ko ya tambaye ni ba. A'a, sai dai kawai da mu haɗe shi akan hanya ya tsaya mu gaisa ne, ko ɗaga mu hannu mu gaisa ne. Amma duba mu damu, mu dai ga sun bar yawo akan layi suna guje guje tsallan banza, su zo da mai aikin zuwa gaba ɗaya shine abin da ke gaban mu.
Wani alfanu ka samu wanda kana alfahari da shi sakamakon wannan sana'ar taka na gyaran shakozoba?
Wannan gaskiya alhamdulillah, gaskiya an ci amfanin wannan aiki, ana ma ci. Na fara aikin nan dai gaskiya a ƙarƙashin wani, amma yanzu gashi ni ne da gidan kaina, sannan kuma har a ƙauyen mu ma inda na fito na je na gida na wani kaina da wannan sana'a. Kuma ina da mata biyu a yanzu, kuma ina da yara sun kai guda takwas, wannan nawa ne na kaina yanzu. Wannan gaskiya ne, da wannan sana'a alhamdulillah ba mu da matsala a kanta.
Wani kira za ka yi ma matasa baki ɗaya game da mahimmancin sana'a?
Wannan gaskiya ne, kullum mukan kiran su akan irin wannan abubuwan, musamman ma koya suke yawo a nan kasuwa, muka sana guje-guje, yaro yayi nan yayi can, mukan kira shi, ko mu ga masa rigima mu ce kai ka zo ka zauna ka koyi aiki, wannan yawon ba zai maka amfani ba. To a irin wannan mukan dan samun nasara, saboda gaskiya da yawan su yaran sukan bin umarnin abubuwan da muke gaya musu kuma suna amfani da shi. Don ba zan manta ba, akwai wani yaro ma wanda na tsince shi a can hanyar ɗan mani, ina irin wannan yawon, sai na ga dai kawai yaron bai dace ba, shi ba almajiri ba, shi ba dan kasuwa ba, shi ba dan makarantar boko ba. Na ce kai zo, ce na baban ka yake? Ce baban sa yana cikin dan mani. Na sa shi ya kai ni har dan mani din, har gidansu muka je, na ga baban, na ga mamansa. Ce mai gida, wannan yaron ga kyakkyawan yaro, fari da shi, lafiya kalau, amma yawon banza akan titi haka. To dan dai na dan yi musu nasiha dai, suka ce to ko zan tafi da shi wurin aiki, na ce ba damuwa. To shi wannan nake gaya maka ɗin nan mun yayi freedom yanzu na magana nake maka, ina nan a wajen sabon shi ya buɗe shagon shi yana aiki, kuma alhamdulillah dan a banan nan ma na ga yaron a cikin mota ta kansa yana hawa, alhamdulillah gaskiya ya mallaki motar kansa da kansa yana amfani da ita. To kaga wannan abin yana ƙara mun farin ciki, kuma ina jin daɗi duk da na samu alheri, amma in na ga yaron ko zo ya gaishe ni ko zai bani girma, ina jin daɗi. Kuma har goben zai zo ya wuce sai ya fakin mota ya zo ya tsuguna mun gaisa, ya ce wa gaya na gode fa, na gode, na gode. Abin da iyayen masu ba su min shi wallahi yanzu ina mun shi, ina jin daɗi. Kuma lokacin kuronan nan farin cikin wannan abin da na yi masa, yaron nan haka kawai na ga ya zo da rabin buhun shinkafa ya kawo min, ya ce oga ai manage da wannan, san dai ba a zuwa ko ina yanzu, duk da mu ba ma fita. To gaskiya ina farin ciki da wannan abu, kuma na yi alfahari da abin da ya mun, gaskiya ina jin daɗi.
To yanzu dai kai tsaya ga ka a cikin shirin Gari Ya Waye, shirin da mutane dubunnai suna tare da kai. Yaya kake ji da yau gashi ana kallon ka a Gari Ya Waye?
Gaskiya ina cikin farin ciki, na ji daɗi kuma alhamdulillah. Don gaskiya fi sabilillahi na tabbatar da cewa wannan shirin na ji daɗin da muka yi shi, kuma zan ma zo in kawo muku ziyara har gurin aiki, har ofis, don in tabbatar da cika farin ciki na. Kuma wasu daga cikin yara na ma zan ebo su mu zo har gurin ku mu muku godiya, mu ga yanayin yadda cikin guraren na yake, don mu fita mu je mu ba da labari. In Allah ya so ya yarda, Allah ya saka da alheri. Gaskiya na yi farin cikin saduwar mu da ku, na ji daɗi, na ji daɗi wallahi, alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Ina sauran dattijan da ke zama a gida suna kukan babu sana'a? Wannan babban ƙalubale ne gare ku. Da fatan kuma za ku jajirce, ku dage, ku yi koyi da Malam Ahmadu Haruna, ku rungumi sana'o'i daban-daban domin ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.